Khalil, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ji a ransa yana son Hidaya duk da bai taɓa ganin ta ba. Lalurar Hidaya ta taɓa ransa saboda yana ganin yadda masu ciwon sikila suke shan wahala. Nan Khalil ya roƙi Hamza akan idan ya je asibiti ya yi flashing ɗin shi, shi kuma zai kira domin su gaisa da Umma, sannan ya yi wa Hidaya ya jiki. A haka suka yi sallama duk zuciyoyinsu babu daɗi. Sannan Hamza ya miƙe ya fara tattara abubuwan da ya san zai tafi da su asibiti. Ƙarfe 7 da 'yan mintuna na safe mota ta sauke shi bakin asibitin. Ya waiwaya yana kallon famasi ɗin da zai siya maganin Hidaya. Sai ya gan shi a kulle ba su buɗe ba, ya fito da ledar da ya zubo kayayyaki da flask ɗin ruwan zafi. Sannan ya sallami mai adaidaita sahun. Da hanzari ya ɗebi kayan zuwa cikin asibitin. Ya tura ƙofar a hankali da sallama. Umma na zaune gefen gadon tana mammatsa wa Hidaya kafafuwanta da suke mata ciwo. Hidayan na kwance hankalinta akan ƙofar shigowa. Tana ganin Hamza ne ta saki wani ƙayataccen murmushi da ya fito da asalin kyawun fuskarta. Cikin dasasshiyar murya ta marasa lafiya ta yi magana tana ƙoƙarin miƙewa zaine. Oyoyo yaya Hamza na. Wani farin ciki ya mamaye ruhinsa ganin Hidaya ta fara warwarewa. Da sauri ya ƙarasa ya ijiye kayan hannunsa ya nufi bakin gadon ya sunkuya yana kallonta. Fuskarsa cike da murmushi ya ce, "Sannu ƙanwata, ya jikin naki?" Ta riƙo hannunsa tana murmushi ta ce, "Da sauƙi yaya Hamza, ina ta neman ka ban ganka ba, Umma ta ce min kana gida." Ya amsa yana damƙe siririn hannunta a nasa hannun. "I, ina can tunaninki ya ishe ni, ashe har kin fara warwarewa. Alhamdulillahi, addu'a ta yi aiki kenan. To yanzu menene yake miki ciwo?" Ya zarce da tambayar ta. Ta amsa tana ɗan yamutsa fuska. "Ƙafata ne yaya Hamza, kamar ana tsira min allura. Amma yanzu Umma tana matsa min ina jin daɗi." Ya girgiza kai cike da tausayi yana jera mata sannu ba adadi. Ita kam sai amsawa take tana kallon sa. Zuwan sai yanzu ta ji daɗin ganin sa tunda ta farka take son ganin sa dama. Ita dai tana son yaya Hamzanta. Waiwayawa yana duban Umma da ke haɗawa Hidayati a ƙaramin kofi. Sai lokacin ya tuna ashe bai gaishe ta ba. Duk hankalinsa ya tafi kan Hidaya, cikin kunya ya soma gaishe ta. Ta yi murmushi tana cewa, "Sai yanzu ka tuna da ni Hamza." Ya so sake yana sunkuyar da kai. Umma ta ci gaba da juya tea ɗin yayin da Hidaya ke cewa Yaya Hamza ya ci gaba da mammatsa mata kafarta. Haka ya zauna a gefenta ya kai hannu yana mammatsa mata a hankali. Sosai take jin daɗin hakan har da lumshe idanuwa. Umma ce ta taimaka mata ta yi brush, sannan Hamza ya fara bata tea ɗin da ƙaramin cokali. Tana sha tana shagwaba, shi kam sai biye mata yake yi. Wa ita ya tsefe mata kanta sai Umma ta yi mata kitso. Kan ya ishe ta haka. Da ƙyar ya lallaba ta akan ta bari su koma gida tunda yanzu ba ta da lafiya. Yana kammala bata ya ce da Umma bari ya fita ya siyo maganin. Ita kam Hidaya saboda son yawo wai za ta raka shi. Yayi dariya yana cewa, "Da wace kafar zaki raka ni?" Umma da yake ta san akwai kuɗi a hannunsa sai bata tambaye shi yadda zai siyo maganin ba, kuma bata san maganin yana da tsada ba. Haka ya fita cikin tunanin yadda zai siyi maganin. 20,000 ɗin akawun ɗinsa ba za ta isa komai ba, amma ya san Allah ba zai kunyata shi ba. Ya roƙe shi ya hore masa, kuma ya san hanyoyin Allah suna da ɗimbin yawa. Babu abin da ya faɗo a ransa irin ya yi maza ya je ya sai da wayarsa, in ya so ko ƙarama sai ya siya, hakan zai sa ya samu kuɗin maganin. Yana fitowa bakin asibitin ya kalli famasi ɗin ya gan shi a buɗe sun fito. Yana shirin tsaye da mota domin tafiya kasuwa siyar da wayar, kawai ya ji wayarsa ta yi ƙara alamar shigowar saƙo. A hankali ya zaro ta daga aljihunsa ya duba. Zaro idanu ya yi ƙirjinsa na bugawa saboda ganin alert ɗin 100,000 cas an tura masa cikin akawunt ɗinsa. Limshe idanuwa ya yi yana jin wani sanyi a zuciyarsa. Saƙon daga Khalil yake, kamar ya san cikin buƙatar kuɗi yake. Godiya ya yi wa Allah yana ta faɗin alhamdulillah har bai san iya adadin da ya faɗa ba. Da sauri ya nufi famasi ɗin. Mai wajen ya gane shi, nan da nan ya tare shi cikin fara'a suka gaisa. Hamza ya ce ya zo ne akan maganar maganin nan, sai dai ba shi da kuɗi cash a hannu, shin zai iya yi masa transfer ta bank? Mutumin ya ce ba damuwa zai iya. Ya ba shi account number, nan da nan Hamza ya yi masa transfer yana daga tsaye. Mutumin yana jin shigar kuɗin cikin account number ɗinsa ya haɗa wa Hamza maganin ya bashi. Sai lokacin Hamza ke tambayarsa inda zai samu ragowar maganin. Mutumin ya ce ya shiga cikin asibitin akwai wajen siyar da magunguna, ya duba ba zai rasa ba. Hamza yi masa godiya sosai ya fito riƙe da ledar maganin. Ya tsallaka titi ya shige cikin asibitin.
Bai sha wahala wajen gane famasi ɗin asibitin ba. Ya ɗan tarar da layi kaɗan, ya jira aka sallame su sannan ya miƙa nasa katin. Cikin ikon Allah aka ce akwai maganin da yake nema guda biyun. Nan ma ya roƙi alfarmar ya yi musu transfer, suka ce i zai iya, babu komai. Nan ya tura musu kuɗin 8,300. Aka ba shi maganin ya hada da na hannunsa ya fito. Sanda ya koma ɗakin Umma har ta taimaka wa Hidaya ta yi wanka ta sauya kaya, sai ya ga ta yi fari sai dai ta rame. Ya dube ta ya ga duk ƙasusuwa a wuyanta ya ce, "Anya Hidaya za ki yi ƙiba ko irin wannan rama haka?" Umma ta ce, "Irin larurarsa ai ba ta barin su ƙiba sai dai su murmure." Ita kam Hidaya murmushi ta tana shafa wuyanta. Ya miƙa wa Umma ledar magungunan ta karɓa ta duba tana cewa, "Duka an samu kenan." "Yi Umma, an samu duka, bari na yi wa likitan magana ko?" Umma ta ce, "To babu laifi, Allah yi maka albarka Hamza." "Amin Umma na," ya amsa yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Ya ji muryar Hidaya ma na cewa, "Allah sarki yaya Hamza, duk ka kashe kuɗinka wajen siyo mini magani ko? Insha Allahu zan siyi banki idan na samu kuɗi in tara maka kana amfani da su." Murmushi kawai yayye fice bai ce komai ba, yana jin Umman na ta dariya tana faɗin, "A lalle su Hidaya ashe za a tara kuɗi da yawa." Lokacin da likita ya zo ya duba ta sannan ya bata magungunan ta sha, sai da Hamza ya dinga lallaba ta sannan ta karɓa har da kuka, saboda Hidaya ba ta son magani ko kaɗan. Likitan yana ta tsokanar ta yana dariya. Nan da nan Hidaya ta ware sosai kamar ba ita ce ta lallankwashe jiya ba. Likitan ya dinga ba wasu Umma shawarwari akan yadda za su kula da lafiyar Hidaya da yadda ciwon yake. Ya faɗa masa a dinga ba wa Hidayan kulawa sosai saboda ciwon ta yana buƙatar kulawa. Ya dinga faɗa musu yadda masu ciwon sikila suke jin azaba a jikinsu. Ya ce musu shi kansa yana da sikila kuma ba ƙaramar wahala ya sha ba, yana kan sha ma. Ya ce saboda hakan ya yi karatun likita ɓangaren cutar domin ya taimaka wa masu ciwon, saboda duk yadda za a fasalta maka yadda suke shan wahala ba za ka gane ba in dai ba cutar gare ka ba. Nan Umma da Hamza suka sake tausaya wa Hidaya da duk wani mai fama da larurar, suka yi wa likitan godiya sosai da sosai. A ranar haka Hamza ya shashance a asibitin, ko makaranta bai je ba, gashi karatu ya ɗau zafi, sun kusa fara exam. Yana ta lallaba Hidaya sai abin da take so yake mata, har da su tatsuniya sai ƙyalƙyala dariya take yi. Umma dai na kallon su tana jin farin ciki a zuciyarta, ganin yadda suke kulawa da junan su. Sai lokacin ya tuna da Khalil ya ce idan ya zo asibitin ya kira shi. Da sauri ya gyara zama yana ƙoƙarin zaro wayarsa cikin aljihun wandonsa ya ce, "Subhanallah Umma, na yi mantuwa faɗa zaman yi magana da Khalil har ya ce min idan na zo asibitin na kira shi za ku yi magana ke da shi, sannan ya duba jikin Hidaya. Shaf na manta sai yanzu, ashe shirin da na ji daga gare shi ba shi da lafiya ne Umma, ciwon sa ne ya tashi wallahi." Umma ta jinjina cike da jimami take nemar wa Khalil sauƙi a wajen Allah. Hamza ya yi masa flashin, cikin minti 3 sai ga Khalil ya kira video call. Hamza ya amsa. Sai ga Khalil zaune akan wata farar kujera a bakin beach, kafafuwansa zuba cikin ruwan, sanye yake da ƙananan kaya da suka yi masa masifar kyau tamkar ɗan Turawa. Ya yi haske sosai, ga kwantacciyar suma da saje da ya ƙawata fuskarsa. Fuskarsa ɗauke da wadataccen murmushin da ya ƙara masa kyau. Suka haske juna da murmushi shi da Hamza. Khalil ya ɗan harari Hamza cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Ni fa ba da kai zan yi magana ba aboki, ka fara bani umman mu na ga mahaifiyata, daga nan sai na gaisa da ƙanwar mu Hidaya." Hamza ya murmushi ya ɗan taɓa baki ya ce, "To ai ga umman a kusa da ni, in kuma ka cika min baki sai na hana ka magana da ita malam. Afuwan aboki, dan Allah ba ni umman mu, na jima ban ganta ba balle na ji muryarta." Umma na daga gefe tana ta murmushi tana jin maganar Khalil. Hamza ya kai mata wayar ya zauna ya jingina da kafaɗarta. Umma ta kalli fuskar wayar, idanuwanta suka yi arba da Khalil, wani farin ciki ya kama ta. Khalil ya harari Hamza cikin wasa ya ce, "To ka kauce mana, ko a gaban ka zan gaisa da uwata." Umma ta yi dariya yayin da Hamza ya yi masa gwalo ya matsa gun Hidaya. Shi kuma Khalil ya fara gaida Umma cikin tsantsar nuna kulawa da biyayya. Umma ta amsa tana yi masa ya jiki har tana korafin tsananin ramar da ta ga yayi. Ya yi murmushi kawai. A lokacin ya kwantar da murya ya fara tsara Umma da maganganu masu daɗi akan ƙudurinsa akan Hamza. Babu yadda Umma za ta yi saboda kwarjinin da Khalil ya yi mata tunda suna kallon juna. Gashi sai magiya yake surfa mata. Tilas Umma ta ce ta amince, sannan ta dinga yi masa godiya. Amma ta yi ƙorafin ya dinga rage wasu abubuwan, hidimar ta yi yawa. Khalil farin ciki tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ya dinga godiya. A lokacin yake tambayar Umma jikin Hidaya.
Umma ta ce da sauƙi, tana mamakin ashe har Hamza ya ba wa Khalil labarin Hidaya kenan. Sun gama magana da Umma, sannan Hamza ya karɓi wayar, suka kalli juna da murmushi akan fuskokinsu. Khalil na tsokanar sa wai ya ƙara kyau. Me Umma take bashi yana ci? Hamza ya dariya ce, kai da kake ƙasar Turawa ai kai ne kai kyau Khalil. Kalli fatar ka, ni kuwa ina Najeriya jaka jaka muna fama. Khalil ke korafin ai shi a dole yake zaune England dan dai babu yarda zai yi ne, amma ya fi son zaman ƙasarsa Najeriya. Najeriya ma kuma Kaduna kusa da Hamza, domin baya son zaman Abuja gurin dadinsa. Shi dai Hamza dariya kawai yayi. A lokacin Khalil ke cewa Hamza ya bashi Hidaya ya ganta su gaisa kuma ya yi mata sannu. A hankali Hamza ya matsa kusa da Hidaya ya kalle ta ya ce mata, Hidaya, ga Uncle Khalil za ku yi magana, kin ji? Fuskar tana kallon Hamza ta yi murmushi cikin zumuɗi ta ce, da gaske yaya Hamza, dan Allah da gaske kake? Ya jijjiga mata kai ya ce, i da gaske, kin gan shi ma fa yana kallon ki. Duk tattaunawar da ake tsakanin Hidaya da Hamza, Khalil na kallon su yana murmushi. A lokacin ne Hidaya ta juya a hanzarce ta kalli wayar cikin slow. Idanuwan Khalil da na Hidaya suka yi arba da juna. Wata irin faduwar gaba Khalil ya ji wadda bai taba jin irin ta faɗin duniyarsa ba. A lokacin da idanuwansa suka sarƙafe cikin na Hidaya, wani abu ya ji yana masa yawo a jikinsa, yana zagayawa jini da tsokarsa, yana huda shi. Shi bai san ko menene ba, amma tabbas a lokaci guda ya ji Hidaya ta gama zagaye jinin jikinsa. Yadda yake kallonta aka take kallonsa, tana doka masa murmushi. Ta yi maza ta juya ta kalli Hamza ta ce, wannan ne Uncle Khalil yaya Hamza? Gyaɗa mata kai yake yana murmushi. Khalil kan wani sanyi-sanyi yake ji a jikinsa. Cikin wata irin murya da bai san yana da ita bai dan ɗaga wa Hidaya yatsunsa guda biyu ya ce, hi kanwar mu, ya kike, ya jikin naki? Ta yi dariya cikin kankanuwar murya ta ce, jikina da sauƙi Uncle Khalil, yaya Hamza yana ta bani labarin ka, ina so na ganka. Kullum ina cewa ya nuna min hotonka sai ya ki, yau dai gashi na ganka ko? Ya lumshe idanu yana kaɗan yana kaɗa kai ya ce, aiko yau Hidaya ta ga uncle ɗinta. Shi kam yaya Hamza sai mun hukunta shi tunda ya hana Hidaya ganin Uncle Khalil ko? Ta yi dariya ta kalli Hamza da ke ta murmushi ta ce, a'a ƙyale shi, ba na son a taɓa min yaya Hamza na fa. Hamza da Khalil suka yi dariya suka ci gaba da hira su uku. Umma kam toilet ta shige tana wanka. Sai da Hidaya ta fara hamma tana jin barci har tana langabe kafaɗar Hamza, sannan Khalil ya haƙura ya ce zai sake kira da daddare su yi hira. Ya yi wa Hidaya fatan samun sauƙi. Lokacin Hamza ya fara yi masa godiya kan kuɗin da ya turo masa ɗazu. Khalil bai tsaya jin godiyar ba ya kashe wayarsa saboda baya son godiya. Hidaya kam har ta yi bacci. Umma ta fito daga toilet a daidai lokacin da Hamza ke ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Ta ambaci sunansa cikin wata irin murya, da hanzari ya juyo ya dube ta yana amsawa. Yanayin da ya gani a fuskarsa ya sa ƙirjinsa ya tsananta bugawa. Jiki a sanye ya juyo ya dawo ɗakin. Umma ta nemi gefen gado ta zauna, shi kam tsugunnawa ya a gabanta ya riƙo hannunta yana kallon fuskarta da babu walwala ko kaɗan, hankalinsa a tashe ya magana. Gani Umma na. Ta ƙura masa ido ta ambaci sunansa. Hamza, na umman Hamza ya amsa mata. Ta sauke numfashi ta fara magana cikin wani yanayi. Khalil ya sanar da ni abubuwan da kuka tattauna, amma me yasa baka faɗa min da kanka ba? Me yasa ka saka shi ya gaya min da bakinsa? Saboda ka san zan ji kunyarsa har na amince masa ko? To ai shikenan Hamza, ka yi nasara, na amince masa ne saboda kwarjinin da ya yi min. Gashi sai magiya yake min, amma gaskiya hankalina bai gama kwanciya da hakan ba. Mutane ba za su dubi domin Allah yake mana hidima ba, za su dubi mu ne kwaɗayayyun da muka nace masa har yake kashe mana kuɗaɗe da hidindimu. Hamza, wannan rayuwar ta sauya, kiwon mutum ake ba dabba ba. Ina tsoron kar a kai wa mahaifinsa gulmar hidimar da yake mana. Ka san ba son mu yake ba, babu abin da ya tsana irin alaƙar ka da ɗansa. Ni tun farko ban so har ka amsa masa cewar ka amince da abin da ya ce ba. Hamza, zuciyata tana kokonto akan hakan. Ba na son abin da zai zo ya taɓa mutuncinmu muna zaune lafiya Hamza. Ya ruɗe ganin damuwar Umma, da sauri ya sake damƙe hannunta ya ɗora kansa kan kafaɗarsa. Ya fara magana a hankali cikin ladabi. Ki gafarce ni Umma, wallahi na rasa yadda zan yi da nacin Khalil ne shi yasa har na amsa. Kuma shi ya ce zai gaya miki da kansa, ba ni na yarje masa hakan ba. Amma ni ma ba da son raina ba, kuma dalilin da yasa na amince masa saboda kar na kuma saka masa damuwa a ransa har ciwon sa ya tashi ne. Kin san Khalil da saka abu a rai Umma. Dan girman Allah ki yafe min idan na ɓata miki rai, bana son ganin ki cikin damuwa ko kaɗan Umma.
Kuma insha Allahu babu abin da zai biyo baya sai alkhairi. Umma ta yi shiru bata ce komai ba, ganin yadda Hamza ya shiga damuwa har da kwallarsa yana ta roƙonta afuwa, sai ta ji tausayinsa. Ta yi masa murmushi ta shafa kansa ta ce, "Shi kenan, babu komai, ya wuce, Allah ya tabbatar da alkhairi." "Amin umma na, na gode, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai amfani," ya faɗa cike da murna. Kwanan Hidaya 2 a asibiti aka sallame ta, cikin ikon Allah ta warware sosai. Daman shi ciwon sikila haka yake, idan ya motsa mutum kamar ba zai yi rai ba, amma idan ya lafa sai kaga kamar mutum bai taɓa ciwon ba. Allah ya ƙara mana lafiya. A waɗannan kwanakin Hidaya ta yi mungun sabo da Khalil ta waya. Kusan kullum sai ta kira Hamza ko kuma bidiyo call domin su sha hira shi da Hidaya da Hamza. Sai Khalil ya sake shiga zuciyar Hamza sosai saboda nuna wa Hidaya ƙauna da yake yi. Da aka sallamo su haka gidan Umma kullum a cike da masu zuwa duba Hidaya. Yan unguwar sun yi matuƙar sabo da ita, ƙawayenta su Hansa'u kuwa suna manne da ita. Hatta 'yan uwan Umma daga Kano sai da suka zo duba Hidaya. Hidaya da aka sallamo su haka gidan Umma kullum a cike da masu zuwa duba Hidaya. 'Yan unguwar sun yi matuƙar sabo da ita, ƙawayenta su Hansa'u kuwa suna manne da ita. Hatta 'yan uwan Umma daga Kano sai da suka zo duba Hidaya. Hidaya ta ci gaba da zuwa makaranta, shakuwarta da Hamza na ƙara haɓaka. Ba ta da abokin shawara sai shi. Ba ta da wani makusanci da ya zarce Hamza. Duk abin da ya shige mata duhu Hamza take faɗawa, ko Umma ba ta san wasu abubuwan game da Hidaya ba, kamar yadda Hamza ya sani. Hamza shine sirrin Hidaya. Cikin ikon Allah tuni har an kammala gyaran shagon, yayi fes da shi. An zuba wayoyi da caza da kwandom da iyafis masu tsananin kyau da sauƙi. Ga kuma gallelan mashin ɗin Hamza sabo dal na zamani. Lokacin da aka kawo mashin ɗin kamar Hidaya za ta shaɗe don murna. Haka suka wuni yana zagaye anguwa da ita akan mashin. Hidaya an samu abin hawa ko makaranta za ta sai ta ce sai ya kai ta, duk da makarantar babu nisa. Haka za ta haye baya ya kai ta ya dire ta. In yana da lecture ya wuce makaranta, idan babu kuma ya dawo gida ya buɗe shago ya zamansa. Sosai ciniki ya buɗe masa sai hamdala, har da janareto Khalil ya siya masa. Yana kunna ana kawo caji sosai a wajen. Da yake Hamza na mutane ne, akwai kuma abokansa guda biyu 'yan maƙotansu, Faisal da Anas. Idan baya nan su ne suke jire masa shagonsa. Wata 3 da buɗe shagon, wata ranar Lahadi ba shi da lecture, Hidaya ma babu makarantar boko. Misalin ƙarfe 11 na safe, bayan ta kammala taya Umma aikin gida, ta yi wankan ta fes da kwalliya. Ta ƙara girma kamar ba ita ba. Ta dubi Umma da ke zaune falon tana hutawa ta ce, "Umma, ina yaya Hamza ne?" Umma ta yi hamma saboda gajiya ta ce, "Yana shago, bai jima da fita ba, kina wanka?" Hijabinta ta ɗauka ta saka ta yi hanyar fita tana cewa, "Umma, bari na je na goggoge masa kantocin shagon nan, na gaje duk sun yi ƙura da yawa." Umma ta ɗaga murya ta ce, "Kin yi wanka fa, amma za ki kuma shiga aikin ƙura?" Ta fice da sauri tana cewa, "Na sake wani wankan idan na gama." Umma ta girgiza kai ta mai da kanta ta kwanta, gyangyaɗi na ɗibanta. Bakin shagon cike da mutane masu kawo caji da masu siyan abubuwan da suka so. Suka matsa mata suka bata hanya. Ta daga kantar da ta kare tsakanin Hamza da mutane ta shige cikin shagon. Hamza na tsaye yana ɗauko wani mutum kondom ya zo siya, ya waiwayo ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Har kin shirya? Na neme ki a Umma ta ce kin shiga wanka." Ta jijjiga kai tana murmushi ta ce, "Iya yaya Hamza, yau fa sanitation zan wa shagon nan, duk yayi ƙura." Ya ɗan zaro ido ya ce, "Ayya Hidaya, ai zaki ɓata wankanki." "Babu komai, sai na canza wani yaya Hamza." Haka ya ƙyale ta, ta ɗau dasta ta fara goge-goge, shi kuma ya ci gaba da sallamar mutane. Sai dai abu ɗaya ya dame shi, ganin yadda mazan da suke zuwa suka ishi Hidaya da kallon ƙurilla. Nan da nan ya ji ransa ya ɓaci, ko me suke kallo ohor musu, ita kan bata san ma suna yi ba. Hankalinta na kan aikinta, tana zubawa Hamza surutu, ba kuma hirar komai take masa ba sai ta Khalil. Yana jin ta yana ba ta amsar maganar da take masa. Fitsari ya ji ya matse shi, idan haka ya ce da Hidaya ta bar goge-gogen ta kula da shagon, zai shiga cikin gida ya fito yanzu. Ta amsa da to, shi kuma ya daga kantar ya fice daga shagon. Yana shiga ya wuce ɗakinsa da sauri. Toilet ya shiga saboda jin fitsarin ya matse shi sosai kamar ya zubo a wando. Bayan ya gama uzurinsa sai ya fito ya leƙa ɗakin Umma ya ganta kwance a falo, bacci ya kwashe ta.